Sauraro, barkanmu da wannan dare, da fatan mun sake samun ku lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na daren yau Talata, 27 ga watan Fabrairu shekarar 2024. A cikin shirin za a ji cewa zanga-zangar gargaɗi da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta kira na ci gaba da gwada a faɗin Najeriya. Inda a wannan karan za mu leƙa yankin arewa maso yammacin ƙasar da yankin kudu maso kudu, har ma da yankin Najeriya domin jin halin da ake ciki. Sai kuma shirin Allah ɗaya gari bamban da Ramatu Garba za ta kawo mana, amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Talata ne shugaban Amurka Joe Biden ya jagoranci shugabannin majalisar dokokin ƙasar domin wata tattaunawa a fadar White House, a daidai lokacin da aka ƙara azakaimi domin tabbatar da samar da biliyoyin daloli a matsayin tallafi ga Ukraine, daga nan kauce ma yiwuwar rufe ayyukan gwamnatin Amurka. An bayyana waɗanda suka shirya tsaf domin waɗanda suka shiga cikin tattaunawar da suka hada da shugaban masu rinjaye a majalisar dattijai Chuck Schumer da shugaban marasa rinjaye Mitch McConnell, sai kakakin majalisar dokoki Mike Johnson da shugaban marasa rinjaye Hakeem Jeffries. Majalisar Dattijai mai rinjayen 'yan Democrat ta amince ba tare da bangarancin siyasa ba da kudirin da ya amince da samar da kuɗi dala biliyan 95 a farkon watan nan, da ya ƙunshi dala biliyan 61 ga Ukraine da dala biliyan 14 ga Isra'ila. A wani labarin makamancin wannan, shugaban Amurkan Joe Biden ya bayyana fatan ganin cewa an samu sabuwar tsagaita wuta a Gaza daga nan zuwa farkon mako mai zuwa, a yayin da wakilai daga ƙasashe da dama ke aiki domin ganin an dakatar da faɗan a farko-farko tun daga watan Nuwamba. Biden ya shaida manema labarai a birnin New York cewa mai bashi shawara kan al'amuran tsaron ƙasa ya shaida mashi cewa ana gab da cimma nasara. Biden din ya kara da cewa ba a kai wurin ba tukunna, amma ana fatan za a cimma tsagaita wuta zuwa ranar Litinin mai zuwa idan Allah ya kai mu. Tuni dai masu shiga tsakani ke ta kai komo na ganin cimma yarjejeniyar tsagaita wutan na makonni 6 a faɗan da ake yi. Ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi dakarun Isra'ila da laifin datse hanyar da ake bi wajen fitar da marasa lafiya daga Gaza zuwa wani asibiti da ke yankin birnin Rafah da ya iyaka da Masar na tsawon sa'o'i a ranar Lahadi. Mai magana da yan ofishin Jens Laerke ya faɗa a ranar Talata cewa an datsa hanya ga wani jerin motocin ɗaukar marasa lafiya da ke ɗauke da marasa lafiya su 24 da suka hada da wata mace mai juna biyu da wata uwa da jariri daga asibitin Al'amal da ke birnin Khan Yunis. Bayan tabbatar da aiwatar da duk wani shirin da ya kamata akan ma'aikata da kuma motoci da tare da ɓangaren na Isra'ila, sai gashi dakarun na Isra'ila sun datse hanyar da ayar motocin na Majalisar Ɗinkin Duniya ke bi. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, birnin Washington DC. A yau Talata ne wata kotun shari'ar cin hanci da rashawa a Pakistan ta ce ta samu tsohon firaministan ƙasar Imran Khan da mai ɗakin shi da laifin karɓar wani fili a matsayin cin hanci a yayin da yake ofis. An dai gudanar da shari'a ne a kudindine a wani wurin da ke cikin gidan yarin da ke kusa da babban birnin ƙasar Islamabad, inda Imran Khan ɗin ke zaman jarun na tsawon lokaci tun watan Agustan bara, biyu bayan ɗaurin da aka yi mishi kan tuhume-tuhume da dama da suka hada da wawure kuɗin ƙasa, fitar da sirrin ƙasa da auren yaudara. Jam'iyyar tsohon shugaban Imran Khan ta Pakistan Tehreek-e-Insaf ta yi Allah wadai da hukuncin na yau na Talata, tana mai cewa ma'auratan sun yi ikirarin cewa ba su aikata ko ɗaya daga cikin laifuffukan da aka tuhume su ba. A ran Talata nan ne dakarun Ukraine suka ce sun harbo jiragen Rasha marasa matuƙi su 11 da wasu makamai masu linzami na Rashan da ta kaddamar da wani hari da su a cikin dare. Dakarun sojin saman Ukraine sun ce Rasha ta yi amfani da jirage marasa matuƙi har guda 13 da makamai masu linzami 5 a hare-haren da ta kai a baya-bayan nan, tana kaikaitar yankunan Kharkiv, Sumy da sauran yankuna. Ba a dai samu labarin jikatuwa ko rasuwa ko wata barna ba a sakamakon harin.
Hawa Sharif kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Madalla. Rahotanni daga shiya arewa maso yammacin Najeriya na nuni da cewa zanga-zangar lumana da ƙungiyar kwadagon ƙasar ta gudanar a yau ba ta yi armashi sosai ba, musamman a jihohin Kano, Jigawa da Katsina da Kebbi da kuma Zamfara. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
A jihar Kano, 'yan kwadagon sun yi tattaki zuwa gidan gwamnati ƙarƙashin jagorancin shugabansu Kwamar Kabir Inuwa.
Gwamnatin nan kafin ta hau ta yi alƙawarurruka da dama. Na farko ta ce za ta sama wa matasa aikin yi, za ta sauƙaƙa wa talaka rayuwa, za ta buɗe hanyoyin kasuwanci, sannan kuma ma'aikata su ma za a yi musu wani package wanda za su ji daɗi. Amma daga ciki ai kaga babu ko ɗaya. Talakan Najeriya yau ba zai iya ciyar da kansa so ɗaya ba ma, ba ma so uku ba. Akwai waɗanda suke bi su nemo dusa a wara su ci, akwai waɗanda suke bi su ɗauko abin ga ƙanzo su ci. Talaka kenan shi ya bayar kuma shi yake shan wuya. Su suka zaɓa kuma gashi nan ana gasa su.
Kwamar Maimuna Garba kenan, mataimakiyar shugaban ƙungiyar kwadagon ta NLC reshen jihar Kano. Shugaban ma'aikatan gwamnati Abdullahi Musa shine ya karɓe su a madadin gwamna Abba Kabiru Yusuf.
Ana ta tsari daidai da wannan wata mai albarka da yake tahowa, watan Ramadan, ofishin SSG da sauran offices ana nan ana ta planning da za a fito da abubuwan da za su kawo sauƙi ga wannan raɗi da mutane suke ciki.
A jihar Jigawa kuwa, 'yan kwadagon ba su kai ga miƙa saƙonsu ba ga gwamnatin jihar, al'amarin da wasu ke alakantawa da ƙarancin fitar mutane, amma shugaban kwadagon a jihar ta Jigawa, Kwamar Sanusi Alasan Mai Gatari, na cewa.
Kasancewa yau muka fara, sai muka ɗauki yau a matsayin ranar da za mu yi mun ka fito daga inda muka taru a gaban university ta ABUD. Ga ABUD sai muka taho kuma nan main office ɗinmu, a nan muka yi lecture, muka sanar da mutane wannan purpose na wannan dalili na yin wannan zanga-zanga. Kuma a gobe idan Allah ya kai mu, ita ce ranar da za mu tafi domin mu meka korafe-korafenmu a gurin gwamnati.
A jihar Zamfara ma ranar farko ta zanga-zangar 'yan kwadagon ta fuskanci rashin fitar jama'a, sai dai sakataren NLC a jihar, Kwamar da Ahmad Gusau, ya yi tsokaci.
Ita kalma ta kwadago, ai dan kabu kabu dan kwadago ne, mai keke napep dan kwadago ne, mai toya kosai a bakin titi dan kwadago ne, so duk wayanda suka zo ayan kwadago ne.
Ko da yake 'yan kwadagon sun miƙa rubutacciyar takarda ga mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Umar, amma rahotanni sun ce babu wani armashi dangane da yadda al'amura suka wakana a can. Sai dai a jihar Sokoto, bayan tattaki da 'yan kwadagon suka yi, shugaban ƙungiyar NLC a jihar, Kwamar da Abdullahi Aliyu, ya ce.
Kuma mun yi matuƙar farin ciki yadda kun kai to kun kai comply ga wannan abu protest da aka yi. Wannan zanga-zanga ta ƙunshi komi da tsaro da tsadar rayuwa da tsadar abinci da rashin kuɗi ga jama'a da kashe-kashen mutane da ke nafas kai.
A iya cewa dai ranar farko ta wannan zanga-zanga bata samu tagomashin da ake zato ba a shiyar arewa maso yammacin Najeriya, musamman la'akari da yadda mutane suka ci gaba da zirga-zirga a titunan birnin Kano da na Katsina da Sokoto da sauran garuruwa na shiyar, duk da cewa suna korafi game da tsadar rayuwa. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud Ibrahim Kwari. To daga yankin arewa maso yamma sai mu leƙa kudu maso gabas da kudu maso kudu, inda rahotanni ke nuna da cewa zanga-zanga ta yi tasiri sosai, ko in ce ta yi armashi sosai. Wakilinmu na yankin Najeriya Lamido Abubakar Sokoto ya aiko mana da wannan rahoton.
Zanga-zangar gama gari ta ƙungiyar kwadago ta ƙasa da ta fara gudanarwa kwanaki 2 daga yau zuwa gobe, za a iya cewar wannan zanga-zanga dai ta samu karbuwa a jihohi daban-daban na ƙasar, musamman ma yankin kudu maso kudu da kuma kudu maso gabashin ƙasar. A jihar Rivers, 'yan zanga-zangar sun hau kan titin Aba Road suka nufi gidan gwamnatin jihar ta Rivers, inda kuma daga bisani suka nufi titin Masquerade, inda hedikwatar rundunar 'yan sandan jihar Rivers take. Zanga-zangar dai ta gudana cikin kwararan matakan tsaro ba tare da jikkata wani ba ko kuma salwantar rayuka. A jihar Bayelsa, zanga-zangar ta gudana cikin kwararan matakan tsaro, inda kuma ma'aikata maza da mata suka fito kan titi suka ci gaba da yin wake-wake kan cewar yunwa ta ishe su da fatara da talauci da kuma rashin abinci. Da haka kuma na ji ta bakin wani ɗan zanga-zanga, ya ce.
Eric Eweke is the name. Yeah, actually in Bayelsa here, the The NLC and other bodies peacefully marched to the.
Yana cewa ne sunana Riki Wike, ya ce mu a jihar Bayelsa shugabannin ƙungiyar kwadago da abokan tafiyarsu, wato sauran kungiyoyi, sun gudanar da zanga-zanga da jerin gwano zuwa gidan gwamnatin jihar ta Bayelsa tare kuma da rakiyar ɗimbin jami'an tsaro, inda nan take suka gabatar da jawabai ga 'yan ƙungiyar ta kwadago, kuma kawo yanzu babu wani tashin hankali a jihar ta Bayelsa.
Everybody is going about his normal business.
Yankin kudu maso gabashin Najeriya kuwa, inda kabilar Ibo take, ƙungiyar nan ta Ohanaeze Ndigbo da ƙungiyar nan ta 'yan bindigar IPOB a baya sun yi shelar cewa kada 'yan yankin na kudu maso gabashin ƙasar su fito su gudanar da zanga-zangar. Zanga-zangar dai ta gudana ta kwarya-kwarya a jihohi biyar na yankin kudu maso gabashin Najeriya. Kwamar Ifeanyi Nwuguma shine mai magana da yawun ƙungiyar kwadago ta ƙasa.
It was peaceful. In the morning, we gathered our Labour House after address. The police were.
Yana cewa ne zanga-zanga ta gudana a jihar Imo da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya da safiyar yau, kuma mun ɗunguma ne daga hedikwatar ƙungiyar kwadago ta ƙasa a jihar ta Imo zuwa fadar gwamnatin jihar Imo tare da rakiyar jami'an tsaro na farin kaya da sauran jami'an tsaro na 'yan sanda, kuma an gudanar da zanga-zangar ne cikin kwanciyar hankali. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta ce ta kasa ta tsare domin tabbatar da cewa an gudanar da zanga-zangar cikin kwanciyar hankali. ASP Henry Okoye shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Imo.
We were able to control the NLC protest in Imo.
Yana cewa ne an gudanar da zanga-zanga a sassa daban-daban na jihar Imo cikin kwararan matakan tsaro, kuma mun samu haɗin kan 'yan ƙungiyar kwadago, muna gode musu.
And reach an agreement with them on how to go about the protest peacefully without leading to any breakdown of law and order.
Lamido Abubakar Sokoto, muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
To a gaida Lamido Abubakar Sokoto, yanzu kuma sai mu sauka a jihar Oyo, inda gwamnan jihar ya yi maraba da masu zanga-zangar tare da alkawarin mika korafinsu ga shugaba Tinubu. Daga Ibadan ga rahoton wakilinmu Hassan Umar Tambuwal.
Ƙungiyar kwadago ta Najeriya reshen jihar Oyo ta bi sawun takwarorinta na sauran jihohin ƙasar ta shiga zanga-zangar gargaɗi na kwanaki 2. Ma'aikatan masu zanga-zangar lumana dai suna ɗauke ne da kwalaye masu rubuce-rubuce iri daban-daban kamar "Muna jin yunwa", "Akwai tsadar rayuwa a Najeriya", "Shugaba Tinubu a maida tallafin mai" da dai sauransu. Suna tafe suna rera waƙoƙi. Shugaban ƙungiyar kwadago na jihar Oyo, Comrade Kayode Martins, wanda ya jagoranci zanga-zangar, ya ce rayuwa ta yi wuya a Najeriya saboda tsadar kayayyakin masarufi.
Condition of living in Nigeria as of today is nothing to write home about. Our take-home salary can no longer sustain a man.
Comrade Kayode Martins ya ce tsadar rayuwa ta yi yawa, babu sauƙi, albashin ma'aikata baya isa, jama'a na cikin kuncin rayuwa, ya kamata gwamnati ta duba lamarin da idon rahama. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde, wanda ya shiga cikin zanga-zangar, ya ce masu zanga-zangar suna da damar yin zanga-zanga, kana zai miƙa wa shugaban ƙasar Najeriya wasiƙar da ta ƙunshi buƙatunsu.
Protest is their right, and the letter they gave to me, I will pass it on to the president.
Dr. Aminu Idris na Jami'ar Gwamnatin Tarayyar Najeriya da ke Gusau a jihar Zamfara, masani kimiyyar siyasa ne a Najeriya.
Ana Hassan, kamar da muka sani dai, dokar ƙasa ta ba 'yan ƙasa dama su gudanar da zanga-zanga ta lumana, kuma hukuma ta da haƙƙin ta kare su su gudanar da wannan zanga-zanga cikin lumana. Kuma ina ganin ba laifi ba ne ga irin halin da 'yan Najeriya suka samu kansu na su zo su yi wannan zanga-zanga domin nuna ma mahukunta cewa lallai tabbas abun yana shirin kai makura. Kuma abun da ya kamata mahukunta su ɗauka shine ya kamata su ɗauki izina na cewa wannan ga irin wannan lokaci to tabbas ya kamata ya ɗari ɗari da ita, domin duk lokacin da mutane suka shiga yunwa, suka shiga damuwa, suka shiga takura, har suka kai ga fitowa suna zanga-zanga, to abin da ya kamata a ɗauki mataki na sassauta wannan hali da kuma yanayi da suke ciki. Mun ga abubuwan da suke faruwa a wasu ƙasashe na arewacin Afirka da kuma gabas ta tsakiya, waɗanda zanga-zanga kan tsadar ba wai rayuwa gaba ɗayanta ba, wani abu wanda suke gane da alaka da rayuwarsu matuƙa, yau ya kai ƙasashen nan suka shiga wani halin da Sun kasa. Idan ka kalli abin da ya faru a Sudan, ai zaka iya cewa kan tsadar fulawa ce kawai wanda ya daga farashin biredi da sauran abubuwan da ke da alaka da fulawa ya sa mutanen Sudan suka fara zanga-zanga, ya ga halin da Sudan take ciki yau.
'Yan kwadagon da suka yi fitar kwarin dango sun rakaya a unguwannin Gate, Total Garden, Oje, suna tare da rakiyar jami'an tsaro don hana karya doka da oda. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka, daga Ibadan a Najeriya.
To Allah ya kyauta, sai mu ce Allah ya samar da sauƙi ga wannan matsala. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da ake so za a iya zuwa shafukan mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com, har ma da shafukan mu na sada zumunta. A nan birnin Washington DC agogon mu na cewa ƙarfe 3 da minti 46 na yamma. Yanzu kuma sai shirin na gaba.
Wani gari, wani gari, wani garin da ake kurɓa mangyaɗa zalla. Bai kai gabas da nisa ba, bai canja ja a suna ba, bai kai arewa hali ba.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma kasancewa da ku a cikin wannan sabon shirin na Allah Ɗaya Gari Bamban. Shirin da zai dinga kawo muku rayuwar 'yan Afirka a sassan duniya, musamman kan batutuwa da suka shafi al'adunmu na Afirka da suka ci karo da na mutanen Turai da ma sauran sassan duniya.
A wani gari rana take biɗar ɗanta, cikin sarautunsu ko ba su duba ƙanƙanta. A wani gari nema.
Kamar yadda watakila aka sani, a ƙasashenmu na Afirka ana ware wasu aikace-aikace na maza da na mata, inda mace ke girki da raino, inda shi kuma namiji ke ɗaukar nauyin abin da za a ci da sha da sauransu. Sai dai a al'adar Turawa ana raba daidai ne a duk wani sha'ani na kuɗi ya zuwa aikace-aikace na cikin gida, inda misali namiji ka iya yin raino da ma girki.
Ina taimaka ma matana wajen dafa abinci, especially abincin Nigeria. Kun san girkinmu yana da wahala sosai.
To shirin na wannan makon ya mayar da hankali ne kan al'adar tallafa juna tsakanin miji da mata ko abokan zama a ɗawainiyar biyan bukatun gida a ƙasashen Turai. Sai a biyo mu don jin cikakken shirin tare da ni, Ramatu Garba Baba.
Nomanta a wani gari mata suke fita tsinta, a tunda masu kuɗi ba su san.
A ƙasashen Turai da dama dai da wuya ka ga ma'auratan da ba sa aiki. A bisa wannan dalilin ne iyalan ke tsara yanayin rayuwarsu da abin nan da Bahaushe ke cewa a gudu tare a tsira tare, inda za a ga ɗan Afirka na wasu aikace-aikace a gida da bisa al'adar mutan Afirka da dama mata ne ke yi, a yayin da ita kuma matar ke ɗaukar wasu nauyi kamar ciyar da iyali. Linda George wata 'yar asalin ƙasar Belgium ce da ke auren wani ɗan Najeriya, ta ce sun jima suna aiki da tsarin raba daidai.
In our household, we share the cost like this, as my husband earns more, so he takes care of the living costs.
To muna raba daidai, amma mijina ke biyan kuɗin haya don albashinsa ya fi nawa. Ni dai na ɗauki nauyin cefane, sannan muna raba kuɗin wuta da ruwa da waya da sauransu. Mun amince da wannan tsari tun da farkon aurenmu. Ba mu da matsala da tsarin.
That's what we agreed upon, that's what satisfies us, and we are happy with that arrangement.
Ehe, yana tabarbasa kuma yana da daɗi. Ban ci tukun ba, a ba na sani. Ya, kina jin Hausa? Za ki koya? Are you going to learn? Ah, nama, dangara da nama. Ah, why did you marry me?
Why did I marry you?
Tell them.
Because I want to be around you, otherwise I wouldn't have married you.
There we go.
To cikin yanayi na nishaɗi da Muryar Amurka ta tadda iyalan Peters kenan. Peter ɗan Najeriya ne, yayin da matarsa Becky Bajamishiya ce, sun kuma shafe shekaru fiye da 10 tare, suna da yara uku a tsakaninsu. Peters ya ce tun da farko sun gina auren ne bisa fahimtar al'adun juna, shi yasa yake ganin ba kasawa ba ne don yana shiga kicin girki.
If you look at it from another perspective, it is your home. You want it beautiful, you want it good and all of that. So you definitely need each other's support. Shi yasa bana cewa ni ubangida ne, zan zauna kan ciya bana komi sai abinci ya nuna a kawo mini abinci. Domin in na yi wannan kila ma yunwa zai kashe ni. Domin akwai abubuwan da ina son in ci kaman tuwo shinkafa, miya agusi ko miyan tomato, matana ba ta iya wannan ba. Ina koya mata amma ba ta iya sosai ba. So in bai yi wannan ba, zan sha kofi kowane rana kenan, to yunwa zai kashe dan Nigeria. Abin da ya tura ni da na fara dafa abinci da kaina kenan.
To Becky a nasa ɓangaren na da rawar da ta ce tana takawa duk da cewa ta san ba haka al'amarin yake ba bisa al'adun mijinta.
We do split bills because we both have our income and we both
Muna raba daidai don dukanmu muna aiki, amma shi yake ɗaukar manyan ɗawainiya, musamman kuɗin haya. Amma ni nake cefane da kuɗina, sannan kowa na iya shiga asusun ajiyan kuɗin juna don yarda da amanar da ke tsakaninmu. Ba mu da wata matsala da wannan tsarin.
So, and it has been working for us so far.
Wannan ya sa mai gidan ke ganin babu wani aibu don ya taimaka wa matarsa da girki da ma wasu hidindimu ko aikace-aikace da ake wa kallo na mata zalla ne bisa al'adar mutanen Afirka.
Na san cewa mutane da yawa a Afirka ana ganin cewa bai dace namiji ko miji ya shiga kicin ba. Wannan ba problem ba ne, me zai hana ni in taimake matana? Ina son matana, shi yasa nike taimake ta. To duk wanda ya ce abun kunya ne mutane su san cewa yana taimaka ma matan shi, ba dole ba ne mutane su sani. Ku dinga ɓoye kuna yi.
To duk da wannan ingancin na rayuwar iyalan Peters, akwai 'yan Afirka da dama da ke cewa matan Tura kaɗai ke cin moriyar irin wannan tsarin, domin labarin kan sha bamban idan auratayya ta haɗa ɗan Afirka da 'yar Afirka a Turai.
Wasu sai su ce kada ki mayar da ni mijin ajiya mana. Cikakken ɗan Afirka ne ni. Sannan bai damu da wahalar matar ba, musamman a sha'anin kuɗi, sai ya ce gwamnati na taimaka miki, me kuma kike so? Haka zai zuba miki idanu kina fama da yara, abin da ba zai taba yi ba idan Bature yake aura.
To bugu da ƙari.
Eh, to kuma akwai wasu matsaloli na harkokin aure da ake nan ga ciki a Turai wanda ku sani ba. Wallahi wallahi akwai matsaloli na ɓoye. Zarin kai ka kawo mace daga Afirka ko ka aure ta nan ga, shine abin da ba ku sani ba. Kai ka aure mace, kai kana dibin ta yi aure na, ko dai ta musulma ce, addinin ku guda, ko dai ce yaran ku guda, to wallahi akwai wasu ƙa'idodi ne wanda ba ku sani ba. Zarin ka samu matsala kai da mace, kai za a kai waje. Kai da ɗiyanka ko ɗan ɗa 10 gari ko yaro ma 30 gari ka da ita, kai za a yi waje. Da ja su suna alfahari da aihuwa ne. Zarin mace ta aihu ta fara ɗauka albashi, wannan abin da take ɗauka da ita da yaronta, kuma ana ba a dalilin yaronta za a ba ta kilan gida. Amma farko ba za a ba ku kilan gida ba, an ba ku gida ne ana yi ana canza ku. Lokacin da zarin ka aihu an kammala an baka gida, ta ga gida dalilin da sunanta ne a sama da sunan yaron ta, kai namiji kai an baka suna amma sunan ka kasa yake. To zaran an samu matsala kai waje za a yi ma da aka kai ka can gida irin wanda mazaje na akwai mata kawai shi kina araba.
To sai a kasance da mu a mako mai zuwa don jin cikakken labarin wannan matashin da ya ce ya yi gudun hijira zuwa Faransa daga Nijar da kuma ƙalubalen da ya ci karo da su.
Iyakacin abin da lokaci ya bamu dama kenan a cikin shirin na Allah Ɗaya Gari Bamban na wannan makon. Sai kuma lokaci na gaba da yardar Allah. A madadin sauran abokan aiki na sashen Hausa na Muryar Amurka da kuma waɗanda aka ji muryoyinsu, Ramatu Garba Baba ke cewa da ku mu huta lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
Ubana da ya haife ni bai kula da ni ba, bai bari na ji daɗi ba. Uban na ga yaron zamani bai damu da shi ba, bai kai shi makaranta ba. Aure yake ta yi da haifuwa, kuma matan da 'ya'yan ba ya dubawa. Ubannin muku dai na wannan rayuwa, wannan rayuwa tana kawo damuwa. Ubannin muku dai na wannan rayuwa, wannan rayuwa tana kawo damuwa. Yau na sha giya da taba baba ne, gani nan ban da sana'a baba ne, an hanna sauka da bindiga baba ne, na yi ƙwace da sata baba ne. Yau na sha giya da taba baba ne, gani nan ban da sana'a baba ne, an hanna sauka da bindiga baba ne, na yi ƙwace da sata baba ne.
To madalla, a gaida Ramatu, yanzu kuma sai shirinmu na ƙarshe, labarai amma fa a taƙaice.
To Sarfilu, a taƙaice, a yau Talata ne shugaban Amurka Joe Biden ya jagoranci shugabannin majalisar dokokin ƙasar a wata tattaunawa a fadar White House, a daidai lokacin da ake ƙara azakaimi domin tabbatar da samar da biliyoyin daloli a matsayin tallafi ga Ukraine daga nan kauce ma yiwuwar rufe ayyukan gwamnatin Amurka. A wani labarin makamancin haka, shugaban na Amurka Joe Biden ya bayyana fatan ganin wani sabon tsagaita wuta a Gaza daga nan zuwa farkon mako mai zuwa, a yayin da wakilai daga ƙasashe da dama ke aiki domin ganin an dakatar da faɗan a karon farko tun ƙarshen watan Nuwamba. Biden ya shaida manema labarai a birnin New York cewa mai bashi shawara kan al'amuran tsaron ƙasa ya shaida mashi cewa ana gab da cimma nasarar hakan. Sai dai Biden din ya kara da cewa ba a kai ga hakan ba tukunna, amma ana fatan za a cimma tsagaita wutar daga nan zuwa ranar Litinin mai zuwa. Ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi dakarun Isra'ila da laifin datse hanyar da ake bi wajen fitar da marasa lafiya daga Gaza zuwa wani asibiti da ke yankin birnin Rafah da ya yi iyaka da Masar na tsawon sa'o'i a ranar Lahadi. Mai magana da 'yan ofishin Jens Laerke ya faɗa a ranar Talata cewa an datse hanya ga wani jerin motocin ɗaukar marasa lafiya da ke ɗauke da marasa lafiya su 24 da suka hada da wata mace mai juna biyu da wata uwa da jariri daga asibitin Al'amal da ke birnin Khan Yunis. A yau Talata ne wata kotun shari'ar cin hanci da rashawa a Pakistan ta ce ta samu tsohon firaministan ƙasar Imran Khan da mai ɗakin shi da laifin karɓar wani fili a matsayin cin hanci a yayin da yake ofis. An dai gudanar da shari'ar ne a kudindine a wani wurin da ke cikin gidan yari da ke kusa da babban birnin ƙasar Islamabad, inda Imran Khan ɗin ke zaman jarun na tsawon lokaci tun watan Agustan bara, biyo bayan ɗaurin da aka yi mishi kan tuhume-tuhume da dama da suka hada da wawar kuɗin ƙasa, fitar da sirrin ƙasa da auren yaudara, zarge-zargen da Imran Khan ɗin ya musanta.
To madalla masu raro, da haka ne muka ƙarshen shirin namu na yau baki ɗaya. Sai a kasance da mu da ƙarfe 6 gobe Laraba idan Allah ya kai mu, inda za mu kama ko ni sabon shirin. Kamar ko da yaushe, za zuwa shafukanmu na yanar gizo domin sake jin wannan shirin da ma sauran shirye-shiryen da suka gabata ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu a madadin Hawa Sharif da taimaka wannan shirin ya zo gare ku, sai Fiona Dudu wadda ta haɗa da raba da umarni, har ma da injiniyan mu na yau Mr. Cedric. Daga nan birnin Washington DC ne Sarfilu Hashim kuma ke cewa salamu alaikum.